To, alhamdulillah, ka san mai muna training na farko, ba kowane ɗan dambe ba ne ya san muhimmancin wannan training din. Kuma abin da ya sa muka fi sauran jihohi na jihar Kano, mu ba wai la'akari muke da wani babban ɗan dambe, promoting muke dogara da shi. Saboda me yasa? Na farko, yanzu ka zo filin training ɗin nan, baka ga Abdulrazak Ebola ba, baka ga Sa'autar Dan Banza, baka ga Dan Alim ba ta isa ka ba. Kuma ga shirye-shiryen festival da ake yi. Na farko, su manyan 'yan dambe da suke gani kullum suna ganin kamar cewa ai su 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 ne. Shi kuma sport, yaro mai tasowa ya fi wanda ya shi ya ce shi shi ne, saboda shi shi ne na kullum raguwa zai yi. Shi kuma yaro mai tasowa, in dai ya ba da muhimmanci, to zai samu ribar abin da yake amfani. Filin training, mun fito training, yawanci ba sa fitowa, kamar irin su Alƙanin Bello ma suna da suna rage nauyi da sauran mai sun tafiyar su neman kuɗi. Kuma neman kuɗin nan kullum yi kake yi, kullum kuɗin neman sa kake yi. Idan kana neman record, ka nemo wa kanka record, don komai wucewa yake. Akwai irin su Sunu, su Ɗan Auta, su Horo, su Horo, su Horo, gashi nan da yawa. Su wannan manyan 'yan dambe ne wanda sun samu record. Dole ka ce a ce mijin iya baba Horo da festival ɗinsa uku, gold ɗinsa uku. Na Dutsen Mari, festival ɗinsa uku, gold ɗinsa uku. To kaga abin alfahari ne. Mu mun san cewa sun yi wannan abin da kuma abin da suka tsaya sun ba wa wannan muhimmanci ga wannan sport ɗin nasu. Idan ana kan Horo baya zuwa ko ina, kullum yana nan yana neman ta. Na Dutsen Mari yana nan yana nema. To da haka waɗannan manyan 'yan wasa sun zo a zamanin da kuɗi yake, amma ya kamata su gyara, su dinga fitowa filin training, kuma su ba wa sana'a su muhimmanci fiye da abin nan.
Kana da 'yan wasa da za su buga maka, za su buga jihar Kano. Ya wani ƙwarin gwiwa kake ba su?
To, ƙwarin gwiwa, muna ba su ƙwarin gwiwa. Na gaya maka irin matsalolin da muke ciki. Ƙwarin gwiwa za mu iya taka hafa, za mu iya zuwa mu samu, kuma za mu iya zuwa mu rasa, saboda mun samu da ƙalubale daban-daban a cikin training. Barawar haka team ɗinmu muna nan muna training da su, ko da dai wannan ya fito, gobe zai fito ba. To wannan karan ka gani training ɗin ba baki ɗaya sun riga sun jangwabe, zuwa mu rasa, saboda mun samu da ƙalubale daban-daban a cikin training. Barawar haka team ɗinmu muna nan muna training da su, ko da dai wannan ya fito, gobe zai fito ba. To wannan karan ka gani training ɗin ba baki ɗaya sun riga sun jangwabe.
Ya za ka kwatanta bara da wannan shekara ɗin?
To gaskiya bara mun fi ƙarfi, magana ta gaskiya mun fi ƙarfi, muna da team mai kyau, kuma kowa ya fito yana yin aikin. To amma yanzu aikin da sai dai mu yi haƙuri kawai, mu sa Allah a gaba, abin da Allah ya yi wannan.
Jiya ka kai ƙarshe na damben gasar mota da aka yi kwanaki ana yi na tournament. To gashi jiya an yi festival, an yi final kuma ba faɗuwa. Da wani ƙarin haske za ka wa masu sauraro?
To gaskiya wasan ya ba da daman kasan da ke mutane waɗannan wanda yake sport ana final, bai kamata a ce a mai da mutane kamar shanu ba. Ya kamata idan aka ce an yi round ɗai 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 su shidda, to a ce wasan in ba a samu abin nan ba a ɗaga. To amma kaga an zo an yi round ɗai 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 so biyar, kuma dare ya yi, mutane sun yawa sun taso. To kaga shi na yasa kuma ba zai yiwu a ce ba a ganin wani ba, kuma duk abu ne wanda ake neman a tsare rayukan mutane, ba wanda za a tashin hankali ba. Yasa kwamishinan wasanni da ciyamomin ɗinsu da kucautan suka ce a yi haƙuri a ɗaga wasan sai ranar Lahadi mai zuwa. To kaga an mai da wasan ranar Lahadi mai zuwa. Idan aka zo za a ɗora ne, ɗorawa da za a yi 3 minutes, za a ƙarasa wannan minti 3. Idan an samu kisa shikenan, idan ba a samu kisa ba za a koma minti 3, a dawo a hutu minti 1, a sake komawa minti 3. An samu point, wasa ya ƙare. Idan ba a samu point ba kuma, za a ci gaba da yi har sai ta faɗi.
Wannan wasan da aka yi babu faɗuwa, turmi nawa aka yi?
Turmi biyar aka yi, minti uku uku so biyar.
Haka ne. Idan Allah ya kai mu rana ita yau aka zo ba faɗuwa a kuma ma dai, ya za ka ɗauki salon wasan?
Ai salon wasan za a dinga yi da minti 3. Idan an samu point a cikin wannan minti 3, wasa ya ƙare. Uku ba samu, za a dinga zuwa ne, an dinga zuwa ana dawowa, an dinga zuwa ana dawowa sai dare yayi.
Idan dare ba kisa fa?
Da dare ba kisa kuma dole ne mana za a samu wanda ya ci, tunda ba point kuma ba wanda abu nan, kaga za a dinga yin wasanni, dole sai sake sa rana kuma.
Haka ne. Misali, akwai wasu suna kallon cewa wai kai ba ma mutumin Najeriya ba ne. Wani ƙarin haske za ka yi akan haka?
To alhamdulillah, ka san mutane da kake gani cewa wanda kowa idan Allah ya maka ɗaukaka ba irin abin da ba za ka gani ba. Za ka gani yanzu kamar Buhari ma ya ce ba ɗan Najeriya ba ne ba. Kuma ni Ɗan Kano State ne kuma ɗan Nasarawa Local Government ne. Kuma waɗansu da suke wannan maganganar, idan ka tsaya ka duba, ai kai idan ka san harka ta ko migration ko wani abun nan, ka san da cewa duka Nijar kakaf babu mai tsage irin wannan. Sannan kuma duk ɗan Nijar da ya kai labar ɗin cewa wani babba ne shi, zaka same shi da tambari a nan. Kuma yanzu ka duba zaka ga ba da tambarin wannan. Kuma duka daga Tillaberi zuwa Dirku zuwa wannan, ba wani mutum mai tsage irin wannan a cikin Nijar. Amma to kaga hasada irin ta wannan abun, ka samu ɗaukaka dole zaka samu irin waɗannan mutane za su ce kai ɗan Nijar ne, kai ɗan menene. Ni an haife ni a Nasarawa Local Government Tudun Murtala, kuma na yi firamare a Tudun Wada. Kuma na koyi kokowa ta gargajiya a Kisgadi. Daga nan kuma Allah ya maka ɗaukaka ka shiga cikin Nijar, ya zama cewa saboda ni na iya duk abin da na bawa gaba ina tsaya in bashi gaba tsakani da Allah. Tun ina ɗan shekara 18 aka yi mun nationality na ƙasar Nijar, kuma na buga wa Nijar wasa na kokowa. Sannan na yi ƙasashe da yawa na kokowa da sunan kokowa da sunan Nijar. Na yi Canada, na yi France, na yi Uzbekistan, na yi Rasha, na yi Holland, na yi wasa ma Atlanta America da aka yi, na yi ta, na yi wannan wasan. Sannan banda kokowa ta Afirka, sannan na riƙe national team na Nijar na ƙasa, amma ni ɗan Najeriya ne. A Najeriya aka haife ni, iyaye na 'yan Najeriya ne, uwata 'yar ɗan Bisau ce.
Haka ne. Wani alaƙa ne, me ya kai ka har mutane suke alaƙanta ka da Nijar? Wani harka ta kai ka?
To ai har na gaya maka cewa tun ina ɗan yaro ina zuwa primary Tudun Wada, nake zuwa Kisgadi lokacin ana kokowa, nake in an dawo daga makaranta za mu zo mu yi kokowa ta yara. Daga nan muna yi kokowa ta yara da kamar irin Iblis ɗin nan da ake yi, ya zama da cewa na samu, na iya kokowar. Aka ɗauke ni, mai gida na Labo Mai Ƙaho ya ga, to ai wannan mutanen da suke kokowar makami su mun zo muna yi tun muna sai da hoto, muna zuwa muna yi, ana ganin kamar abin nan muka so muka iya. Shi kuma sport da muna ga maka sport ba wani magana wani gata, ba wani ɗan gata. Sport wanda ya iya shine, ko daga daji ka fito kai ka iya, ba wani sport da wannan. Daga nan aka zo muna nan aka ɗauke mu, aka ce ai yaron na iya, aka ɗauki Labo mai gida na ɗauke ni ya kai ni Niger 2005, a 1995 ya ɗauke ni ya kai ni abin nan, aka zo aka duk na zo na fi ƙarfin su wannan yaran gaba ki na fi ƙarfin su, aka fara kokowa ta farko ta Afirka. Aka mun takardar haihuwa, aka mun komai da komai ne ko ne wasa a Niger. Daga sannan kuma na yi wasanni da yawa, na gaya maka irin waɗannan da yawa a Afirka. Na yi All African Games Algeria ma da sunan Republic of Niger. To kaga dole ne ido na ya riga ya buɗe a can, kuma ni ɗan Najeriya da zan je in dawo in zo in training a nan wurin.
Wato ina fahimce kamar ka buga wa Nijar wasa kenan.
Na buga wa Nijar wasa, wasa ma sosai, saboda na yi, na gama cewa na yi Canada, na yi France, na yi America, na yi Russia, na yi Uzbekistan, banda Afirka irin su Burkina, su waye, kowa ya duba tarihi, gashi na arewa suna dubawa. Wasa ne ni na karanci abun ne, shine yasa ba wai ɗauka abun ne da ka ba, kuma muka gyara ya zama na cewa muka ce to bari mu dawo gida kamar damben gargajiya na Najeriya, shi ma mu ƙoƙarin ya za mu yi mu gyara shi ya zama na cewa ya zama international ta duniya. Kuma ba da daɗewa ba nan yanzu akwai wasa da za a yi tsakanin Najeriya da ɗan India da ɗan France, wanda za su zo nan Najeriya, wanda kuma mutane bayan sallah idan Allah ya kai mu za su zo Najeriya buga da 'yan Najeriya. Kaga abin da muke so kenan, mu daga wasan ya zama cewa duk duniya wasan damben nan ya zama wani abu. Kuma mutane wasu suna ganin kamar cewa a'a, mu muna yi ne kawo dan kanmu. Abin da experience ɗin da Allah ya ba mu wanda muka je ƙasashen duniya muka kallo, shine muke zuwa muke amfani da shi a cikin dambe, kuma yana mana amfani a Najeriya, tunda kaga manyan ƙasa yanzu sun fara shigowa cikin wasanmu na gargajiya mu na Najeriya. Kuma an ka duba yanzu a cikin yawan 'yan kallo na Najeriya gabaki ɗaya yanzu, dambe a cikin shigowa ta dambe ya ba an samu ɗan kallo 50 sun kai 150, wanda kuma da a cikin 'yan damben ana ganin kamar cewa dambe ma ba sana'a ba ne, kuma ana ganin kamar dambe ma wanda yake dambe ɗan iska ne ko wani abu. To yanzu gashi mun zamani ya zo cewa damben nan ana samun arziki, kuma an makara mutum kana dambe ma kana karatu, kana dambe ma kana karatu, kuma akwai 'yan dambe da yake da albashi da fansho da gratuity. Kuma yanzu damben ya zama sport ne, tunda kaga yanzu kaga muna motsawa. To kaga yawanci motsawa da mun kana training zaka san muhimmancin kanka. Yanzu abin da muke fama da shi a dambe, indiscipline. Muna fama da indiscipline saboda waɗansu 'yan wasan suna bin ra'ayin ɗan kallo, su bushe masa kunne, su ime da serious, ko kuma ka samu ɗaukaka kaga cewa a ni na samu wannan, ni kawai na raina kowa.
Na raina kowa. Kuma wani zai zo zai ce ai wani a ko wani na neman kuɗi da kai ko yana wani abu da kai. Kuma in ka bar wani ɗin nan, shi ba zai iya zuwa ɗaukar training ya baka training ba, ko kuma ya kula da rayuwa, ko kuma ya gane menene kake so, menene baka so, menene ka rage, menene wanda baka rage ba. Kuma dole sai ɗan wasa ya samu manajansa wanda zai masa wannan, zai gane cewa a kana cikin form, ka rage ko ka ƙara, ko kuma ya kamata ka huta, ko kuma ya kamata ka yi kaza, ko ya kamata ka yi kaza. To kaga akwai abubuwa da yawa da yawa da suke ba. Kuma kamar mun da mutane suna ganin mu promoting muka iya, muna ɗauko yaro, in ka ce za ka yi ka girma ba, sai mu ɗauko yaro mu ƙara gyarawa, mu tashi akan in turba wanda zai zama da cewa ya zama ɗan sport kuma da ikon.